Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu da muke kawo muku hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yau idan kun kasance da mu, za ku saurari hadisi wato na 18 a cikin Arba'una Hadis da na 19 gami da na 20 cikin littafin Arba'una Hadis. An karɓo daga baban Zairin Jundubi ɗan Jananata da baban Abdurrahman Mu'azu ɗan Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare su. Ya karɓo daga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka ji tsoron Allah a duk inda kake, ka bi mummuna da kyakkyawar aiki ta shafe ta, ka ɗabi'anci mutane da kyakkyawar ɗabi'a. Turmuzi ne ya rawaito, kuma ya ce hadisi ne ingantacce a cikin Sahihi Bukhari da Muslim, hadisi ne mai kyau. Hadisi na 19 a cikin littafin Arba'una Hadis, an karɓo daga ɗan Abbas, Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare su, ya ce, na kasance a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana ya ce, ya kai yaro, ni zan sanar da kai wasu kalmomi. Ka kiyaye Allah, shi ma sai ya kiyaye ka. Ka kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala sai ka same shi kusa da kai. Idan za ku yi roƙo, ku roƙi Ubangiji. Idan za ku nemi taimako, ku nemi taimako a gurin Ubangiji. Ka sani cewa al'umma da za su taru a bisa su amfanar da kai wani abu, ba za su iya amfanar da kai wannan abu ba sai abin da Ubangiji ya rubuta shi a gare ka. Da za su taru a bisa su cutar da kai da wani abu da za su cutar da kai, ba za su iya cutar da kai da wannan abu ba sai abin da Ubangiji ya rubuta shi a gare ka. An ɗauke alƙaluma da takardu sun bushe. Turmuzi ne ya rawaito, ya ce hadisi ne mai kyau kuma ingantacce. Hadisi na 20 a cikin littafin Arba'una Hadis, an karɓo daga ɗan Mas'ud Uqubatu ɗan Amri, mutumin Madina wanda ya je yaƙin Badar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yana daga abin da mutane suka riska daga zantukan annabawan farko, idan baka jin kunya ka aikata abin da kake so. Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Sadaqata ya Rasulullah, sadaqar Rasulul Karim. Allah Ubangiji ya ba mu ladar abin da muka faɗa daidai, wanda muka kuskure Allah ya fi mana, ya yafe kurakuranmu. Kar da ku manta ku danna subscribe a cikin tashar Taskar Al'umma, domin ta haka ne kurum za ku ke samun shirye-shiryenmu masu daɗaɗa na ilmantarwa da faɗakarwa game da nishaɗantarwa.
La la